Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu koma daga Kano State, Nigeria. Za mu kuma shiga cikin wannan maganan Ummita da kuma shi wannan Chinese da kuma al'umma, domin ɓangarorin kun ga duka cikin biyu ake jin maganan bakinsu, da wanda suke goyon bayan Chinese, da wanda suke kuma goyon bayan Ummita, da wanda kuma suke da independent. Kowa na da ra'ayin shi. Wasu ba su fitowa karara su ce suna bayan Chinese nan, amma ka duba yadda suke sama Ummita blame nan, wasu na gan kamar suna goyon bayan Chinese nan ne. Brother Ibrahim, kana nan tare mu, muna ce maka salam. Welcome to Qibla FM, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma family?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Brother Ibrahim, wato jiya mu yi magana on Qibla FM game da Ummita. Wannan baiwan Allah da wani mutumin Chinese ya bi ta gida, ya sauke ta wuka, ya koma da ta gidan gaskiya, ya kashe ta. To, an waye gari wannan baiwan Allah gaskiya mun ce an zalunce ta. Wannan mutumin Chinese bai da iko ya bi ta gida ya je mata abin da yi nan. Amma ga wasu kuma sun juya maganan nan, suna sa blame nan kan Ummita, suka ce ita ta je ta soma kanta wannan asaran ga, in ji wasu. In ji wasu fawo. Na san kana da so much to say kan wannan abin da yake suna faɗi wannan, kuma mun duba comments na kuma mu ji maganan bakin su. Let's go mu have wannan discussion din. Brother Ibrahim, na ce kan social media kai kuma kana kallon abin da ake cikin da rubutun da mutane suke yadawa. Cikin abin da kake ji, ga muna kaɗan sannan mu shiga cikin tattaunawar mu, domin kai kuma kana ji abin da suke faɗuwa. Me yasa suke blame, suke gan laifin Ummita cikin wannan abin da ya same ta nan? Go ahead on Qibla FM, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad da mutanen da suke sauraron mu a duniya, ina muku fatan alkhairi. Da farko dai, Brother Fuad, wannan al'amari tun da ya faru daga jiya zuwa yau, idan ka duba social media, especially na Nigeria da kuma arewacin Nigeria da kuma Kano, inda wannan al'amari ya faru da Ummita da shi wannan Chinese ɗin, wanda har ya kai ga rasa ranta ita wannan yarinya Ummita yar shekara 23 ɗin. Mutane suna ta maganganu da yawa a kayi. Wato da aka ga wasu, akwai wanda suke blaming na mutane category na farko, suna blaming ɗin Ummita da cewa me haɗinta da Chinese, wanda ita musulma 'yar arewa, shi kuma wanda ba ma wato mutumin Najeriya ba, amma me ya kai haɗinta da shi wannan mutumi ɗin? Sai kuma mutane na biyu category masu blaming ɗin ita kuma still da Ummita nan, wai wasu suna cewa kwaɗayi ne, wato kuɗi ta je nema a wurin shi wannan Chinese ba Chinese wanda ya daɓa mata wuƙa in har ya kai ga ta rasa ranta. To, sai kuma mutane na uku wanda su kuma suna nuna alhininsu a game da wannan abin da ya faru akan ita yarinya Ummita, shine suna cewa ya kamata shi ma a hukunta shi ko kuma a kashe shi ma, sabila da wannan laifi ne, ba wai zargi ba, abin da ya aikata ne kowa ya gani kiri da kiri, kuma ya zo har gidansu Ummita. To, Brother Fuad, idan muka fara duba category na mutane na farko masu blaming ɗin me haɗinta da shi, to za mu iya cewa kamar yadda jiya mun tattauna wannan ɓangare ɗin, shi soyayya ba yakan iya haɗa mutumin farkon duniya ma da ƙarshen duniya, dai iya haɗa mutumin Najeriya da mutumin China da mutumin Amerika. Ana haka auratayya duk yana shiga mutane. Ba wai kawai din kana mu'amala da mutumin ƙasan ku ba.
A gyara sayuwa.
Ba wai, Brother Fuad, kawai idan kana mu'amala da mutumin da ba na ƙasan ku ba, a ce dole kuɗi ne kawai ya sa kake mu'amala da shi, kana neman wani abu a wurinsa ba ne. Ba dole haka ba ne. Amma kaga wanda suke blaming ba tana wato haɗinta da shi wannan ɗan Chinese ɗin kawai kuɗi ne. Kaga soyayya zai iya haɗa su.
A gyara sayuwa, Brother Ibrahim, muryan ke fito da kyau, please. Na'am.
To, Brother Fuad.
Muna jin ka.
Ana ji?
To, kamar yadda nake magana dai shine nake cewa soyayya zai iya haɗa wannan mutumin China ɗin da ita Ummita, ko da ba wai kuɗinsa take nema ba, Allah zai iya haɗa soyayya tsakaninsu ya zama suna son junansu wanda har ya kai ma ga aure. To kuma idan ka duba abin da ya faru, Ummita ta nuna ba ta tare da shi wannan mutumi ɗin, kamar yadda ya zo gidansu ya ta buga ƙofa da sauransu, har mamanta ne ta je ta buɗe ƙofa kuma ya ture ta, ya kai ga yin wannan aika-aika akan Ummitan. To sai mutane na ƙarshe masu cewa ya kamata a yi ma shi wannan wanda ya ɗanyen aiki ɗin hukunci, wato hukuncin abin da ya ma ita wannan yarinya ɗin. To kaga za mu iya cewa wannan suna da hujja na faɗan haka, domin duk laifin da ita wannan yarinya Ummita ta yi ma shi, wato wannan wanda ya zo ya mata ɗanyen aiki da wuƙa har ya kai ga rasa ranta, to kaga bai kai ga kisa ba, tunda ita bata kashe shi ba, bata baya wani rahoto da ya kai ma jami'an tsaro na cewa Ummita ta yi yunƙurin kashe shi ko kuma ta ji masa ciwo. To amma kaga shi abin da ya yi, duk laifin da ta masa, ko da ma kuɗin shi ne ta ci, Brother Fuad, ina ga bai kai ga abin da ya zo ya aiwatar a kanta ba, wannan hukunci da ya mata na cakka mata wuƙa wanda har ya kai ga rasa rayukanta. To wannan, Brother Fuad, shine a taƙaice yanayin maganganun da mutane suke ta kai akan wannan al'amari da ya faru da Ummita. Akwai kuma masu rubuta "Justice for Ummita", wato suna kira da hukumomi su ɗauki matakin neman adalci akan wannan yarinya daga jihar Kano.
Brilliant, Brother Ibrahim, da wayanda kuma ke sauraron mu wannan lokaci on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kaga wannan mutanen da suke tambayoyin da suke ba da shawara ko ra'ayinsu, kowa na da point. Na wasu pointin da ya fi wasu. Ka fahimta ko? Na wasu ya fi wasu.
Yes.
Mun soma da waɗanda suke tambayan me ya kai ta, me ya hada ta da mutumin Chinese a matsayinta musulma macin arewa. Wannan mutanen nan su ne ba su da point kwata-kwata. Domin abin da ya sa na ce ba su da point, ta wani ɓangare mun ba su kadan, wannan kadan kuma ba sani ba. Na farko, soyayya bai da wato fata, ka fahimta ko? Kamar yadda ka fada, bai da fata, baki ne, Chinese ne, Balarabe ne, menene, bai da fata. Gaskiya ne wannan. Na biyu, matsayinta macin arewa musulma, me ya hada ta da shi? Kaga nan wasu na expect ko wannan magana suna kallon kaman kila shi wannan mutumin nan ba musulmi ba ne. To ina hujjan faɗin haka nan? Ba mu san addinin shi ba fa. Domin da yawa mutane suna zuwa arewa su zo su tuba, su kama addinin musulunci. Ka fahimta? Yasa shi wannan Chinese ga, ko da yake mun ce a yanke mishi hukunci, abin da yi nan bai dace ba, amma wannan maganan ga sha'anin addinin shi ba mu sani ba. Shi ne gaskiyar maganan nan. Nata an santa musulma ce, iyayenta musulma ne. Jiya ma da aka je aka bisa ta daga makabarta, a wato tsarin musulunci aka yi biso. Ci ba shakka musulma ne, an samu shaidu, an yi mata biso na musulmai, Allah ya yafe mata. Cesa wannan tambaya da ya shiga tsakaninsu, tambaya ne da yake umman nan mahaifiyar ita Ummitan ta ba da amsa. Mahaifiyan ta gaya ma wato media, ta ce diyanta Ummita ta tafi Shoprite, wani shago ne inda ake sai kayayyaki dai daga Kano. Da ta tafi wurin, sai ta ga wannan Chinese, shi ya tambaye ta namba, shi ta bashi namba. Suka fara magana, amma sai ba ta bashi haɗin kai ba.
Amma in aka ce ba su haɗin kai ba, umman dai ta concede kamar dai sun get close. Shi ake cewa kamar sun bi juna. Wani irin bin juna ne?
Yeah, suna soyayya tsakanin su kenan.
Tsakanin su, umman ta bari an fahimci hakan nan. To nan wasu suka ce mamman nan kaman matsayinta umman arewa musulma bai kamata da ta ba da dama a iri wannan abin ba, musamman da wani Chinese da yake ba su san shi ko ina ba. Ya kamata da ta gani ta hana diyanta kasu fusi da wannan abin. Kaga wasu na nan suna duba abin nan, culture na ciki, suna duban kaman al'adansu da na Chinese, ka gane, yana ciki. Wani wasu yana, it's part of the, wasu kuma suna duban addini, kaman kai wanga arni ba musulmi ba ne. Sai na ce wurin nan ba mu sani ba. Amma umman ta ce wa bayan diyan ta zo ta gan kaman wannan alakan da ya shiga tsakanin ita da wannan Chinese ba ta so, she ummita ta ce ta janye, tana neman mijin aure. She ta samu mijin aure, she ta yi aure. Auren nan bai jima ba she rabo ya zo. According to wani sources, wani mijinta nan ya ce da ta zo gida auren shi ta ci gaba tana alaka da wannan Chinese, wai yana cikin suspicion abin da sa ya sako ta gidan auren. Wannan kuma gaskiya nawa ke cikin ba mu sani ba. To, at the end of the day, wannan abin da ke faruwan, mun ga wani video, bidiyon da aka gwada Ummita cikin mota da ita da wannan Chinese ga. Ta gani? To wannan video da na gani, gaskiya dai na ga alama kamar wani abu na tsakaninsu cikin video nan. Amma dai to what extent wurin ba mu sani ba fa, ba mu sani ba. Amma da gam cikin bidiyon dai za ka gan kama suna da close. Amma akwai wani abin da muka ji aka gaya muna confidential, aka gama Kibla FM. Shi ne me? Wai matan nan, Chinese nan, irin rayuwar da ya so ya yi da ita, ta kiya. Bi ma'ana ita tana gan kaman matsayinta musulma tana da wani wato processing da ya kamata bi kafin abin ya kai wani wuri. To shi Chinese kuma ba haka nan hankalin shi yake ba. Shi yasa ta gan kamar lalala ba ta ba shi nan, ba ta irin wannan zaman da shi. Wani abotan ba ta so. Wai abin da ya sa ta je ta nemi miji ta aure kenan, domin inda yake so bi da ita nan ba ta so wannan hanyan nan. Nan ya gwada maka kamar Ummitan nan, ku bar ganta kawai kuna doka wani video kuna jajinta. Ka ga wangan ga hikima ta use now. Domin shi ya zo akwai wani abin da yake son su yi, wani tafiyan wani da yake rayuwar da ita ta ce la, she ga anyan da za a bi fawo. Chinese bai bi wannan anyan nan. Ita kuma ta ce anyan da za ta bin nan, za ta nemi miji ne ta yi aure. She ta yi aure, she ya ci gaba yana damunta. To nan, in dai gaskiya ne kamar cikin gidan nan yana kiranta ya fitine ta cikin gidan aurenta, wurin nan Ummita da gidanta sun yi kuskure, da miji ma ya kuskure. Mijin da ba mai mu ce ya kuskure don kila bai sani ba. Domin kafin ki ta gidan aure ma ya kamata wayan ki kin sake namba yi.
Yes.
Kin sake namba domin irin wanga mutanen ga sun stalking ki, kullum sun dame ki, sun fitine ki. Rana ɗaya ma su zo su kira ma mijin ke je doki ya bata miki komin ki wurin nan.
Gaskiya ne.
Ta gani, shi yasa ta wannan ɓangaren nan dai inda haka nan ta yi, ta yi kuskure wurin, babban kuskure. Kila tunanin ta bai zurfi aka wurin ba, amma washe ta damunta wurin nan. Ina mini irin mutum kana damun mutum, ka ce bari kira na, bari, ban so, ban so, irin wannan nan ne shejin nan, ka fahimta? Aha, to she miji ya tsammani kamar kila ko wani abu, amma tana gaya mishi kamar ya bar ta lafiya. Shi yasa da auren ya mutu, ta zo gidan, ta kara kin shi wannan Chinese kamar ba ta ma son alaman ta gan shi kuma, domin exactly, yo tana gan kamar shi ya bata mata wurin nan. Ka fahimta? To zafin da shi wannan Chinese ya ji, Yana ga kaman kai ba haka za yi ba, she ta yi wannan zaman da shi yanda shi yake so. To nan ina za ka bi ka zo ka blame Ummita? Ina za ka bi ka zo ka ce mata kaman ta je tana lalata da mutumin Chinese? Ba hujja kan wannan maganan nan ko da ya ba shi nan, speculation ne kawai ke yi, speculation.
Gaskiya ne.
Yanzu nan da muke maganan ga shi wannan Chinese yana hannun 'yan sanda fawo. Inda bai aikata wannan abin gaban da wurakan ga an ba shi wani bail, ya je gidan shi. Amma yana na wurin nan, sai kaga wasu suna cewa kaman wai ita laifin wanga ne, laifin wanga ne. Yanzu kuma wayanda suka ce wai ta ci kuɗi ne, ko kuɗi ta ci aka bata. Brother Ibrahim, kaga wannan mutane sun baka adadin kuɗi?
No, babu.
Mutane mu ba ana wasa fawo, ana dokan komi wasa, kowan sha lewa shi faɗi nashi. Kun ce wai ta je ta ci kuɗin shi, adadin kuɗin nawa ne? In ka musu wannan tambaya, shi ce wai shi tunanin shi ne. Kaga wannan mutum bai rasa rayuwar shi, ka zo kana irin wanga tunani, kuna yada abin da yake ba ku sani ba kan gawa. Kudi nawa ne? Baka kagan ka faɗi kuɗin nan ba.
Yaushe ya bata? Ko kuma shine ya fito ya ce ta ci kuɗinsa?
Shi ka gani, wanga duka ba ku da wannan abin nan. Da bottom line, abin da ya yi nan, ita tana da hujja kan shi, muna da hujja kan shi, ya aikata kisa kanta. Kaga mu baya mu da wani tambayoyi irin wannan a ce wani nawa ne, domin ba mu ce batun kuɗi ba ne. Ya aikata kisa kan wato a citizen ƙasar Nigeria, Kano, wanda shi matsayin shi Chinese, kasan shi ba ta taimi shi wannan abin nan. Ba mutumin Afirka da kai saka je kai wannan abin wurin nan. Shi yasa nan, Brother Ibrahim, ni a gani na waɗanda suke wannan speculation nan duka ba su yi ma Ummita adalci, ba su yi ma mahaifiyanta adalci, ba su yi ma danginta adalci, ba su yi ma al'umma manzo Allah kuma adalci. Brother Ibrahim, take it over, muna jinka.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, duk wanda suke faɗan wannan magana din ba sa da hujja, ba sa da makama. Domin masu cewa kwaɗayi mabuɗin wahala abin duniya, kaga duka yana nuna cewa dai ita Ummitan nan kamar ta karɓi kuɗin wannan Chinese ɗin kenan, wanda kuma yanzu haka idan aka ce musu su kawo a rubuce nawa ya bata, ko kuma shi ne ya faɗa, ba wanda zai iya kawo wannan abun. Fuad. Zargi ne, allegation ne kawai na ganin cewa idan mutum na tare da wani za a masa zargin cewa yana da samun kuɗi ko kuma yana samun abun duniya. To Brother Fuad, kamar yadda na faɗa dai, kaga shi wannan ya zo gidan, ya zo kuma da niyan abin da ya zo mummunan abu, domin kaga yadda mamanta nan take ba da labari, ya zo kusan 30 minutes yana bubbuga ƙofa na ƙofar gida. Kaga idan da Ummita kuɗi take so ko tana buƙatan wani abunsa ne, da za ta je ta buɗe ƙofar nan. Kaga Brother Fuad, bata je ta buɗe ƙofa, bata je ma ta kula shi ba ma, sai mamanta ne ta je wannan abun ya faru. Kuma kaga idan aka duba storin nan, tana gidan mijinta, ta rabu da shi, ta ƙi aurensa, ta je ta yi aure. Idan da Brother Fuad dan menene, dan shi ne ya sa maybe tana son sa, ko da an mata auren dole ne ma, kaga da ta fito menene, sai ta nemi a musu aure da shi wannan mutumi, wato Chinese ɗin kenan. Amma kaga ta ƙi.
Shi ta ƙi haka.
Yawa, ta nuna cewa ta ƙi, ta nuna ba ta son shi. To kaga masu zargin cewa abun duniya ne, inda abun duniya take so, ai auren ta ya riga da ya ƙare. Kaga da ta fito sai su ci gaba da mu'amala, amma ta nuna ba ta son shi kwata-kwata, ya fita sha'aninsa, ta bar ɗaukan wayansa, in ya kira ta a phone call ba ta kula shi. To shine ya ɗauki wannan wato mataki ɗin. To kamar yadda jiya Brother Fuad kai magana, maybe za ka iya samun irin wayannan mutane dama sun saba aikata irin wayannan munanan laifuka in kamar yadda akwai maganganu ta ƙasa wanda suke nuna cewa suna daga cikin wasu ko ƙungiyoyi haka na rashin imani. To duk wannan abin an zarge shi zai iya tabbatarwa, domin ba bindiga ba ne, Brother Fuad, ko kafa ya caccaka ma abu mai rai.
Duba wannan mutumin ga inda ya fito daga China nan, bai bani mamakin ka je ka bincike shi, babban criminal ne, mutum ne da yake an san shi da ta'addanci, an san shi.
Domin baka ka tashi kawai, baka saba da wannan abu, ka doki wuka ka bi wani gidan shi ka je ka yi abin da yi ne. Wani abu ne shi yasa nake gama yan wayen mu, sisters mu da kuke a Nigeria, Ghana, Niger, Cameroon, Benin, Togo, ina ne, Mali, muna ga muku gaskiya. An kaga wani wurin wasu mutane hanga sun fito wani China, wani India, wani Pakistan, wani Bangladesh, wani na ne kai a ta ma wasu Turawa don ganga ba Turawa ba ne, a ta suka zo da yawa ƙasashen da suke fito wannan sunan su ya bata wurin na fawo, sunan su ya bata wurin nan. Ba su samun wani mace da yake ta sa abin da za ta take ciki da za ta yarda da su, she su zo muna daga Africa, su zo suna karɓan muna wato sisters mu kyakkyawai kamar su Ummita, su bata musu future. Ka gane ko?
Gaskiya.
Abin da suke kenan. Shi yasa ya kamata su sani sarai in mai shi da zo irin Nigeria, Kano hakan ga, duba rayuwar da suke yin daga China na, kana Nigeria na naka gara naka fawo gara naka.
Gaskiya.
Ya baka mamaki wurin da za ka gan kamar mutum yana wurin nan, shi tara wani abu kadan da ya sauko Kano pum, shi ya siya wani mota ɗaya, ya samu kuɗi, ya suna wannan abincin da ka faɗi sunan shi na jiya?
Brother Fuad, Indomie noodles.
Indomie nan, ya samu kuɗi da zai ci shi na kaman wata 6, ya doki wata yana ta bata tsoro da wannan abincin nan. Shikenan su zauna cikin mota suna record wani video kan TikTok, suna ba mutane tsoro wai ga wani jan mutum cikin motar nan. Dun ba shi ba ne, yaudara ne.
Gaskiya.
Yaudara ne ke faɗi maka.
Yaudara ne.
Shi yasa wannan lokacin kuma sisters mun nan ba su sani ba wo, don su ba su san yadda can ƙasashen su yake ba, ba su sani ba. Wani na nan kuma a kasan shi mai tabin ƙwaƙwalwa ne, record ya san shi mai tabin ƙwaƙwalwa ne. Shi yasa akwai wasu abubuwan da yake bai yi ne ya zo can daga Nigeria, Kano, maybe kila wannan tabin kwakwalwan ciwon na tashi mishi kowane ranar Alhamisi ne, ka gane? She kuma yana zuwa gidanki kowane ranar Juma'a Juma'a, kaga abin ya huta ranar Juma'a ba alama.
Eh, ba za ki gane bai da lafiya ba.
Ba za ki gane ba, ya zo da miki diya ya tafi da ita, ka gane? Shi yasa ya kamata umarnin na irin wannan mutanen kuka gansu da 'ya'yanku, ku yi binciken su da kyau, ku gaya ma 'ya'yanku nan kamar, hey, ba kaman example kai Brother Ibrahim, in ka zo daga Kano, in ka ga wata bauya Allah kana son ta, misali fa kai kana da matanka, wa misali nake yi. Shi yasa matan Brother Ibrahim ba wata Kano, misali nake yin tariku karo kuma ka gani.
Muna na fara kar ka kashe mun aure ne.
Eh, kana ban so wani abu so shi yasa na gaya mata nan babu wani abu, amma mu doke shi kaman ka je Kano ko inda kake Bauchi, ka je ka ga wata bauya Allah kana son ta, za su yi dabara dabara, she sun gane gidanka, she sun gane iyayenka, she sun gane danginka, ka gane? Su yi bincike su duba ka cancance su baka, su doki biyansu su baka. Amma in Chinese ya zo maka, tsakani da Allah, in man na wani irin bincike da ki yi?
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Wani irin bincike da ki bi ma za ki doki diyanki ki ba wani da yake ba ki san shi ba.
Ba ki san shi ba, ba wani za a iya A China ina za ki je?
shi ba. Wani bincike za ka yi? Shi yasa nan gaskiya ta wannan ɓangare nan, diya mace yana da wuya, yana da wuya ka ce kaman ta tai kawai ta yi wannan abin zaman, yana da wuya sosai sosai.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Ka gani, domin
Kuma Brother Fuad,
Muna ji.
Da za ka ga waya cikin masu irin wannan al'amari fa na magana, Brother Fuad, za ka ga har da mata. Wallahi a ciki za ga wai mata suna rubuta su ma ba sa nuna jajantawansu akan wannan al'amari din. Wanda ni abin da na fassara shine, Brother Fuad, idan ka ga mata tana irin wannan magana din, to abin da take ma wani ne ta yi tsammanin Ummita ta yi ma Chinese ɗin nan. Shine kawai, Brother Fuad. Dan ba yanda za a yi ke baki cuta ko kuma maybe ba ki kwaɗayi ki expecting in cewa ita Ummita ta yi kwaɗayi ne. Wannan abun tausayawa ne. Abun da ya faru nan ya kamata a tausaya ma iyalanta. Ba ki san ke ya naki ki san yan uwan ya na su kare ba.
Gyara tsayuwa.
Wannan na ita ta riga da ta gana ta. Ya kamata a jajanta ne kuma a kiyaye wato faruwansa na gaba.
Ta riga ta gana ta.
Yanzu kamar yadda kake faɗa, kaga yanayin bincike, ba yanda mutum dan zo in tashi neman aure in je Kano ko kuma Abuja ko Lagos. Brother Fuad, ko ina na tafi a Nigeria sai an bincike ni daga ina nake a Nigeria, a Bauchi a wani local government nake, a wani gari nake, a wani anguwa nake.
Dan menene? Dan a san irin wayannan matsalolin, shin ina da wato record na abu mai kyau ko kuma record mara kyau, ina da taɓin hankali ko bana da shi.
To, In mutumin Chinese ko mutumin Pakistan ko India ya zo, in kika doki diyan ke bashi, wa irin wanga binciken da kike yin nan, ki ya ki yi mashi, ba ki san komai game da shi ba wo.
To ka gani?
Ya dai zo ne da wani bagin shi kawai ne ya sauko arewan. Ya dai zo ne. Shi yasa wannan lokacin na ko da aure ma an zo a yi, ana take a long time a kai a yi nazari sosai. To ka gani, in aka yi wannan abin an gane wasu abubuwan da yake ya zama red flag da za a gane kamar mutumin ga, hey, bai cancanci a bar shi wuri ɗaya da shi da wanga bauyan Allah ga, balantana ce an ba shi ta kai ta gidan shi. Ka gane? Shi yasa wannan a wurin nan gaskiya akwai lesson cikin ƙwarai ƙwarai, amma wanda suke zagin ta nan duka suke mata bakar magana, gaskiya su ji tsoron Allah, ba su da hujja. Ka ce wai ta karɓi kuɗin shi, adadin kuɗin nawa ne? Muna tambayan ka. Muna tambayan ki, ke bauyan Allah da kika ce Ummita ta karɓi kuɗin shi wannan Chinese, muna tambayan ki adadin kuɗin nawa ne? In baki da wannan amsa, to wannan magana kike faɗi wannan shakkenci ne, musulunci ma bai so haka nan. Bai so.
Gaskiya su janye magana
nan. Su janye. An kun ce kuma kaman ta yaudare shi ne, me ta ƙwace hannun shi? Yan sandan da suka je suka kama shi, ba su ba wani abin shi, ba wani property shi da suka ƙwace cikin gidan ta. Ba su, babu. Babu. Ka gane? Shi yasa wannan abin garuka da suke faɗi wannan, gaskiya sun kai mu baya o. Sun bari wannan aiki ya muna wuya, domin mu muna so hukumomin Africa, musamman inda wannan case ya faru ga, su tashi su saya su hana ire-ire wannan mutanen na suna zuwa ƙasashen Africa suna yi abin da suka ga dama, su hana su. Amma kuka zo ku gashi na an zalunce wata, sai kuna juya abin kuna son ku bata a laifi. Kun koma da mu baya, gaskiyar magana. Na san kuma ka duba comment nawa, akwai mutane suna rubutowa mu karanta nasu, don wasu sun ci karo da fahimtar mu, ba shakka. Kuma sun ci karo da fahimtar mu, kuma mu masu ji ne, in dai suna make good point ne mun karɓi, in point su kuma bai da kyau ne mun disagree. Go ahead, Brother Ibrahim.
Ok, to Brother Fuad, idan muka duba masu rubuto mana saƙonni ta shafin Qibla FM wato Facebook, Muhammad Ibrahim Usman ya ce, "Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin." Sai Abdullahi BKD, Abdullahi BKD ya ce, "Allah ya kyauta dai, akwai zance." Sai Yahaya Isa, "Kuskuren ta da bata faɗa wa hukumomi ba lokacin da ya dame ta." Sai mijin yawa Abubakar Gado Hamani ya ce, "Allah masani, zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya." Sai Salim Zubairu Fage ya ce, "Allah ya kyauta, amin." Sai Ibrahim Ibrahim, "Abin da ya kamace mu shine mu tausaya wa Ummul Kulsum da iyayenta da kuma mu kuma yi musu addu'a. Ko menene ya faru tsakanin marigayiya da ɗan China, babu mafita, uzuri ko hujja a cikin kisan gillan da ya mata. Kuma na tabbatar ɗan China zai girbi abin da ya shuka. Allah ya yafe mata, ya ba wa iyayenta da 'yan uwanta haƙuri.
Amin.
Mu kuma Allah ya ƙara mana shiriya, amma don Allah iyaye ku daina son abun duniya. Allah ya sa mu dace, amin." Kaga Brother Fuad, wannan ya addu'a mai kyau, iyaye a daina son abun duniya, kuma Allah ya gafarta mata, amin.
Amin, amin.
Yahaya Isa, "Gaskiya ne." Sai Hauwa Ibrahim Dunda, "Allah ya kyauta." Sai Hassan Ibrahim, "Masha Allahu." Sai Ma Aron Yahaya, "Allah ya kare mu." Sai Yusuf Murtala, "Gaskiya ne." Sai Abdullahi Annuri ya ce, "Yes." Sai Yahaya Isa shi ma ce, "Allah ya kyauta." Abdulmalik Muhammad ya ce, "Masha Allah." Sai Adda'u Dahiru ya yi alaman kuka, wato alaman ɓacin rai a cikin wannan al'amari da ya shafi ita Ummita kenan a cikin wannan al'amari ɗin. Yahaya Isa, "Kuskure da bata faɗa wa wato hukumomi ba." Sagir Aminu, "Allah ya sa mu dace, amin." Idris Inagi, Allah ya ji kanta da rahama, amin summa amin. Anas Garanga, Allah ya kiyaye mu, amin. To, Brother Fuad, wayannan su ne wasu sakonnin da suka shigo ta hanyar wato Facebook na Kibla FM.
Kagan abin da danginta, wasu cikin danginta suka gama Kibla FM. Suka ce wai gaskiya abin da ke kara musu cin rai yanzu shine irin maganganun da suke ji wasu suna fada game da wannan abin da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Yana ci musu rai ƙwarai domin suna wallafa maganganu ne kala-kala game da wannan bawan Allah. Sun yi alkawali kaman in Allah dan komi sanyi za ji magana. Mun tattaunawa da su kan Kibla FM, kun ji maganan nan yanda da yawan ku kuke saurin maganan nan, ina ce da daman ku za ku janye ku da kun sani. Shi yasa muke ba da shawara, in wani abu haka ya faru, kakka samani kaman dole ne shi ka faɗi wani abu, shi sai ya kamata ka wallafa wani magana kawai ka jefa. Ummita, in ka gan Brother Ibrahim, ka gan ɗakin nan yanda wurin ya kasance bayan ya yanke ta da wukan, shawa ya kama ka.
Kai, too bad, too bad.
Shi in ka gan yanda wurin ya yi, shi awa ya kama ka. In aka ga maka kamar wanga ban ya Allah nan, ita ne aka mai da jininta kamar ruwan nan.
Kai, kai, kai.
Za ka ji zafi, za ka tausaya mata. Ba laifin da ta yi ma wannan mutum, gidanta take. Inda ta tashi ta je gidan shi ne, she wannan fada ya tashi ya mata haka nan, da shi za ce she yi wani karya. Ka fahimta? Shi na da wani anci anci.
Wannan Ya faru ne a gidansa, kaga kwata-kwata ma abin da ya mata za a ce ya
Za kamar gyara tsayuwanka, muna rokanka. Inda gidan ita ta tashi
Gidan Chinese din ya faru ba, Brother Fuad, za a ce me ya kai ta? Kaga maganan kwaɗayi da son abun duniya lokacin ne zai fito.
Exactly. Amma wannan gidanta take ita da mahaifiyanta ya bi su. Ina batun da kake batun kwadai? Ya makwadaiciya ya za ta yi ana binta da abin kwadan kuma tana guduwa? Wannan makwadaiciya kenan. Aba ba mai kwadai kenan ba, domin mai kwadai in ka ga abin shi ke bin abin, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, mai kwaɗayi shi yake bin abin, Brother Fuad.
To ka gani yanzu shi wannan Chinese na binta da abin kwaɗayin, ta kuma tana gudu tana ce la ba ta so. Ina za ku zo ku bi ku zo ku ce wai kuna mata ire wannan maganganun nan? Gaskiya wannan magana ya kamata mutane su yi hankuri su daina su bari. A wannan in kana cikin gidanka in kai rashi, kamar yadda iyalinta ummanta musamman ta yi wannan babban rashi da danginta, ba abin da yake zaka yawo kana speculation ba ne. Ba abin da zaka yi speculation ba. In kana sauraron mu yanzu nan, in kana da wani magana da kake son ka faɗi ko kina da wani contribution, ki kira yanzu nan ki zo ki faɗi, ka kira ka zo ka faɗi muna menene ka fahimci, domin ka san masu na'am, go ahead.
Brother Fuad, duk wato kafin masu kira su shigo, shi ne abin da nake so na ƙara shi ne magana.
Kana break, kana break, yi haƙuri ka maintain the position, please. Go ahead.
Brother Fuad, ana ji na?
Muna jin ka, don Allah ka maintain, go ahead.
Na ce shi ne maganan binciken nan yana da kyau, duk wanda ya zo neman ‘yarka ko ƙanwanka ka yi bincike a kansa, ka san tarihinsa, inda ya fito da kuma halayyansa. Wasu don suna zuwa su ɓoye mummunan ɗabi'ansu su nuna mai kyau idan suna son abu. Shi yasa majoratin ma muka ɗauki aurenmu na Hausawa yanzu da Fulani da ka ga baya lasting. Ana gina wasu abubuwan da yawa akan ƙarya ne kuma a rashin bincike, Brother Fuad, shi yake kawo irin wa'annan al'amura ɗin. Mutum ya zo ya yi ƙarya, ya yi komai nashi na ƙarya, a cikin wata ɗaya, wata biyu sai ka ji, Brother Fuad, za a yi aure, sai kuma an yi auren nan ka ji a cikin 2 weeks sun rabu.
Aure da dai gaskiya wani lokaci ma bai kai 2 weeks, sati ɗaya. Wani lokacin
Wallahi, Brother Fuad.
Auren na mutuwa cikin sati ɗaya ne, amma sai amaryan ta tallabe gidan dai har kafin wata dai, don ta fito sati ɗaya an ce baki daɗe ba, sai ta bari yayi kamar wata shi ta dawo. Amma sati ɗaya ne, bai dadewa sam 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 sam.
Wallahi, Brother Fuad, abun Abun ba kyau, kuma duk rashin bincike ne, Brother Fuad. Ba yanda da ka yi ka san da hankalinka da tunaninka ka ɗauki 'yarka ko ƙanwanka ka ba mu wanda ka san mutumin banza ne, ba zai yiwu ba.
A bai yi, bai yi sam. Wanda ke kai in mai shi na local ma to you ma, kana dokan lokaci mai yau kai bincike mai shi. Balantana ce maka wani da yake wani alien ya fito wani nisa, shi zo shi ka accept. Shi yasa ta wannan ɓangaren na san mahaifiyanta nan ita da kanta in aka ba ta dama a do over, ba abin da za ta yi shiru kuma ba ne. Ka fahimta ko? Ta yi wasu decision different. Wani lokaci na nan kana cikin situation nan, a farko hankalinka bai zuwa kan wasu abubuwan, baka wani tunani. Amma kaga yanzu ga ita ta samu wannan jarabtar nan, ya zama mani da kai da mu dukan mu darasi, ko ba haka ba ne?
Darasi, babban darasi ma.
Babba, ka gane. Shi yasa wannan abin da yake ya same ta, a umman wedu ba da abin ya samu diyanta, tana kallon diyanta tana cewa kaman Ummita diyanta wanda ta riƙe ta cikin ciki watanni 9, wani kawai zai buga ƙofa cikin mintuna kawai ya koma da ta lahira. Umman ta tana cikin wani state yanzu ne da yake duk wanda ka ci gaba kana muna nama umman da kuma danginta da wasu kalmomin da bai kamata ba, baka da tausayi gaskiya.
A babu tausayi. Kuma kai nuna idan misali ya faru da kai ne a cikin yan uwanka, haka za ka yi? Haka za ka faɗa?
Haka za ka yi. Ni na tambaya question yanzu na fawo. Saura muna wani mintuna mu gama wannan shirin mun ga. Amma in na samu wanda za ta ta bani adadi matan da wanda suka ce wai kwadai ne, wani shanin kuɗin shi ta ci da sauransu. Ku kira mu a Cable FM, ku zo ku ga mana adadin kuɗin nawa ne, mu mun biya.
Gaskiya, Brother Fuad, wannan shine gaskiya kawai.
Eh, shine na ga muku yanzu nan mun faɗi muku kan Cable FM. Ku zo ku gaya muna wanda kuka ce ta ci kuɗin shi na adadin kuɗin nawa ne, mun biya. Ya so muka biya kuma ku mayar muna da ranta.
Shikenan.
Eh, abin da za mu kenan, domin abin da kuke faɗi wannan an cire an kashe wata innocent, she kuma kuna batun wai batun wani sha'anin kuɗin da bai exist. Sai muka ce to in dai shine dalili, ku zo ku gaya mana adadin kuɗin mun biya. In muka biya kuma ku mayar muna da ranta. Shikenan. A ce nan ba hada batun maganar kuɗin da suke yi na da abin da baban genga ba hadawa ko kadan, ba hadawa.
Gaskiya ba ɗaya ba, ba haɗawa, Brother Fuad.
Sai sa mu da mu kun ji mu mun yi alkawari ku gaya mana kuɗin nawa ne mun biya. In dai ba ki san adadin ba, ba ka san adadin ba, tsakani da Allah, yau ka gamu da Umita Dar es Salaam, aka ce kaman da wanga mutumin ga mutumin shakki ya zo mata wanga zamban da ya mata, abin da ya mata da bai kamata ba, she ka kuma ka zo kana kara ma danginta zafi, kana cewa kaman ta yaudare shi ta ci kuɗi. Aka ce ga Umita nan Darussalam, ga kanan kai kuma ka dawo ga ya adadin kuɗi na nawa ne kamar da muka tambaye kin ga, tsakani da Allah zaka ka faɗi?
Ba abin da zai iya faɗa, Brother Fuad. Babu, ya zama kasafi.
Kasafi ta wurin nan kuma ba dokan kasafi yau. Wato malakun Allah nan shi malakun shi katati ne, za su maka duka su te da kacan sai za ka kiyaye. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Shehu Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Fata alhairi Shehu, a wannan lokaci mutan duniya kuma na sauraron ka on Cable FM. Bismillah.
Alhamdulillah, waton ina yi ma ku sallama da sauran jama'a masu sauraren mu duk baki ɗaya.
Thank you.
Ina cewa da su assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Wannan kuma gaisuwa na aminci kuma yana zuwa ga babban malami na Malam Ibrahim wanda ke tare da kai kan wannan program.
Ina godiya ma
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Amin summa amin, amin
Masha Allah. Wato Sheikh Fuad, wannan abin tausayi da ya faru daga Najeriya ga ɗaya daga cikin yan uwayenmu, wannan bauyan Allah, Allah ya jin kanta kuma Allah ya mata rahma.
Amin.
Ubangiji Allah kuma ya yafe kurakuranta.
Amin.
Sa'idin kuma iyayenta kuma baki dayansu, Allah ya ba su hankuri na jarabta. To abin da nake son in yi magana kai kadan shine yan uwa musulmai na wannan lokaci ko zamani da muke ciki, mu yi ƙoƙari mu yi ta tabbatar da son Allah cikin zukatanmu na gaskiya. Lokacin da abu mummuna ya tabbata ko ya faru ga dan uwanka musulmi, ka san shi ko baka san shi ba, abu guda ya hada ku kun zama ɗaya, shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To lokacin da an ka samu haka ya tabbata, kowane irin abu ya faru ga wannan dan uwa naka, to za ka yi mai fata ne ta alkhairi, za ka yi mai nufi kuma ne ta alkhairi. In ma shi yana da wani abu da yake ya saba tsakanin shi da Allah, to nan laifin shi ne tsakanin shi da Allah. To amma kai dan uwankin ka yi mishi fata na alkhairi, kuma ka nemi mishi gafaran Allah ya gafarta mishi. To ba same ka haka ba, shi aka same ka har kana iya ka abbara wasu ababen da yake in ma an tambaye ka su'ali kai, ba ka iya ka ba da jawabi. Wannan kuma naka tunanin zato ne, shi ana ce mishi zato, zato kake yin nan. Ubangiji kuma ya yi muna sawa kan zato, mu daina zato. Zato ko da ma gaskiya ne, kamar da Ibrahim ya faɗi, to kara ka yi. Allah ya hane ka, inna ba'da zanna ithmun fala tajassasu. Ita zato tana iya kai mutum wurin da yake bai zata ba, kuma bai da sammani. Shi yasa umarni ne nake yi kuma ina jawo hankalin yan uwa, idan wani abu hakan ya faru, namu ne mu yi addu'a kuma mu roki Allah ya kiyaye kada haka kuma ya faru. Sa'idin shugabanninmu kuma na Afirka ya kamata su mai da hankali tun daga kan shugabanni har mu sauko zuwa ga yan uwaye, su ne youth. Kowa ya kiyaye a mai da hankali. Saboda Sheikh Fuad yana da ciwo, a ce mutum ya bar kasan shi ya zo kasanka, ya fi ka ƙarfi, ya walakanta ka, ya kashe ka, shugabannin kasanka kuma suna ba shi gaskiya.
Unbelievable.
Abu ne mai mummunan abu sosai.
Sosai.
To amma yaya wannan abin kuma ke faruwa? Shine kaman wata hadisi da ke ce muna man humanin lam yashbi'a. Waton akwai wasu tumbuna biyu, tumbi ne guda biyu ba su taba amfana hal abada. Tumbi na farko shine talabul ilm, ita neman ilimi. Sa'idin tumbi na biyu ita ce talabud duniya, wato neman duniya. Shi yasa wannan tumbi na biyu shi ke amaya yana cutanmu cikin ƙasa sukanmu na Afirka. Don shugabanninmu sun sa duniya gaba, ba gaskiya, ba adalci. Kuma dukka ba wani abu ya kawo shi ba, shine talabud duniya. Mecece kuma talabud duniya? Mutum ya manta da Allah. Ya mai da hankalin shi duka kan abin da ke kan ban kasa, wanda yake ba waye gari abin in ma ya barka ko kai ka bar shi. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasir ila alqabr. Wannan kawai ya ishe mu.
Shi yasa shugabanninmu da youth inmu mu yi kokari mu mai da hankalinmu, mu so junanmu, kada mu yadda wani ya fito, hasatan ma wanda yake ba musulmi ba ne sam.
Muna ji, muna ji. Subhanallah, ya samu matsalar network.
Gaskiya Shehu yana magana mai kyau.
Mai kyau, in ka ji pin pin da network ne, ka ji ko?
Network ne.
Wai connecting, reconnecting. Abinda muke ga wani kuma ya ce wai ba kowa ke fahimtar Hausa ba. To Shehu, ka sake kira. Wai ba kowa ke fahimtar Hausa ba, amma dai a ba su summary na cikin Turanci kadan su gane wannan case. Brother Abraham, ba shi summary na cikin Turanci ko da wani mintuna 5, 3 su ji abin da yake wannan case ya nga.
Okay, wato this incident happening yesterday in Kano State, that is in the night, one of the citizens from Chinese come and meet Ummita in her residence around 9:30 in the night, Jambulo Quarters, Kumbotso LGA, Kano State. She came to the house and she came inside the house, pushed her mother and killed her immediately. So that is the thing that happened yesterday or last 2 days in the Kano State. With the Ummita, popular known as Ummul Kulsum Sani. She is an indigene from Kano State, and then she attended the School of Nursing and Midwifery in Kano State. And also the person he already, that is the police relation officer from Kano State, Abdullah Haruna Kiyawa, confirmed the incident in Kano State. She was arrested, that Chinese wato man kenan, an kama shi yana hannu. To wannan shine abin da ya dan faru a summary daga jihar Kano.
Beautiful, Brother Abraham, well put. Karin bayani kuma, so yan sandan na suka ce wai Ummita was a 23-year-old young woman who lived in Kano State, Nigeria. One day, she had gone shopping. She went shopping at ShopRite. While shopping, this man from China approached her, said, "Can I get your number?" So she gave him the number. They started communicating and they developed a relationship between the two of them. So at one point, they had a fallout. Okay, and Ummita said she does not want to go forward with that relationship. She does not think it is something that she wants for herself. So she went her own way. And after that breakup, she got married to a man, a local man, right, in Kano. And then while she was married, this man would not leave her alone. He kept calling her, pressuring her to get back to him so they can continue with that old ways. And she said no. She said no. So, Umm Kulthum, Ummita's husband, I think he had a suspicion that his wife was still mingling or she still had something between herself and this Chinese man. So he sent her back to her parents' home, divorced her. And then this Chinese man came back to that woman and said, "Hey, now that you divorced, let's get it back on again. Let's start it again." And Ummita said, "No, I don't want it." So one day he came over to their house, which was 2 days ago, the 16th of September 2022, with a knife. And the end result, he killed her. Basically, shine abin da yake ya faru in summary kenan. Wannan abin ga da ya faru ga, Brother Abraham, wa za ka duba abin da ya faru ga ka ce kaman baka tausanta? Dole ne ka ji tausanta. Victim ne, ka gane ko? She's a victim.
Ce ba kan da za ka yi ka duba wannan abin da ya sami tanga ka keep going. Oh no, ita tana yunwa ne, kwadayi kai ta, ta ci kuɗin shi. An ce maka kuɗin da ta ce ta ce na, ka gaya muna how much is the money, ka gaya muna mun biya. Ka kasa ka faɗi, amma kana yadawa, kuna cause iyalin ta pain, kuna sa su zafi. Wannan kuma is unacceptable, bai dace ba. In aka ce gidan wani ai mutuwa, a kai in ba ka cikin takalmi mai shi ba ka ganewa irin zafin da suke ciki suke ji, ka gane ko? Amma su wanda suka yi rashin Ba daɗi, Brother Ibrahim, bai da daɗi ko kadan.
Gaskiya ba daɗi, Brother Fuad.
Su sun rashi, suna cikin kuka. Ni wanga bawan Allah ga tun da na ji maganan nan, duba, duk wanda ya ce kamar tana da wani laifi duka, ka ji haushi mai shi. Inda kai ka kasance ka fahimci wannan case in ga da kyau, ka get pissed off. Ka gane ko? Kamar da muka faɗi nan, kaga wasu ce kamar da ya approaching ta ce, "Hey, can I get your number?" Shi ta ce no, shi ta ce no. Don wani lokaci ne ya kamata Ya kamata ta san kamar no, this is not something that very natural.
Ne ta ce no.
Wani Chinese person da yake ba ki san shi ba, ya kamata ta yi wannan tunanin nan. Amma at that moment in sometimes you don't want to be rude, ba ka son ka look kaman kana mean, ka gane, ka ba mai shi number nan. Amma a da in bai shi ya kai wani level da yake so, yana so ya take wani move da yake you not ready for wannan move nan, sai ka back off, ka ce kamar you not ready or you don't want it. Nothing wrong with it, ka gane ko? Ba anything wrong with it. Shi yasa waɗanda suke mata wannan mummunan maganganu cewa ta karɓi kuɗin nan, mun ce ku zo ku ga muna kuɗin nawa ne, sun kasa. Brother Ibrahim, ka ga muna, saura muna wani minti 5 mu gama wannan shiri, kuɗin nan nawa ne? In ka sani ka faɗi muna mun biya.
To, Brother Fuad, ka san wai wasu mu al'adar mu kamar na arewa shine idan har an sake mata, kawai ba a blaming din shi miji. 90% da ga ana blaming din mata din ne. To wannan sake ta da aka yi kawai, kaga wasu da shi suke dogaro, kawai sai su dinga bata laifin wannan abin da ya faru. Wasu na cewa me yasa wai bata zauna a gidan mijinta na farko ba. To kaga ba zai yiwu ba wanda ya san menene ya faru har wancan mijin dai ga abin da ya faɗa, amma kuma wannan ma ba dalili ba ne dubi da irin abin da ya mata. Kuma Brother Fuad, akwai wani abin da na lura da shi shine daga mutanenmu, especially arewa, Hausa Fulani. Brother Fuad, idan wani mummunan abu ya faru, wannan ba shine na farko ba. Ina ga kana muna da labarin Maryam Sanda wanda ta taba kashe mijinta, ita ma ta hanyar caccaka masa wukan nan, Brother Fuad.
Na tuna, gaskiya ne.
Kana da wajen labarin.
Ina tuni.
To amma abin da mutane suka fito suna magana shine wai ai mu dalilin da Maryam Sanda ta yi wannan abun shine wai ta samu wani chatting ne mara kyau a wayan mijinta. To Brother Fuad, chatting kawai ya isa uzurin da zai ba da dama wa mata ta kashe na mijinta? Kaga bai isa ba. To haka the same thing yanzu ka duba storin Ummita, mutane da yawa suna cewa kwaɗayi ta je wurinsa, domin abin da mutanen mu suka ɗauka kawai shine Hausa Fulani idan foreigner ya zo kawai mai kuɗi ne, ko maya ne, in dai farin fata ya zo kawai miloniya ne. Wato wai kuɗi ta je nema.
Ka gamu da wata kawai ka gamu da wani kawai ka ce wai you want a relationship, she says she doesn't want a relationship, you get angry, sai ka je ka kashe ta.
To ka gani, Brother Fuad.
Wa abin na bai make sense, bai make sense, hankali bai doka. Inda ya kasance jikin shi ya zafi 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 ne yake neman wani relationship, sai kawo wato kayan shi daga China ya kawo shi inda ya zo, ka gane ko? Ya kawo kayan shi daga China ya bar muna wato sisters mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ku zo kuma ku zo ko wani za ku masa musu da irin wannan strategy na, we not gonna take it, ba mu accept irin wannan abin na. Mu but leaders mu ya kamata su implement very tough laws wanda yake ya protect wato mutane musamman na Africa, domin abin ga da yake faru ga, believe me, believe me, ya hana mutane da yawa jin daɗi. Ga wani kira, kila shine wannan kira mu na ƙarshe. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Mustapha Umar, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Kana magana da Mahmud Ibrahim daga Kano.
Muhammad Ibrahim daga Kano, go ahead, kana live on Qibla FM.
Yau ma na ƙara shigowa ƙarshen lokaci kenan.
Hey, dan wannan, shin kai ne wanda ka zo ka ce, kai ne wanda ka ce batun kuɗin nan jiya aka ce ka ga adadin ka gudun nan, ko ba kai ba ne? Eh?
A ni ba ne.
Ne wanda na yi calling na ƙarshe, wanda na ba da shawara akan cewa mahukunta su abin da ya dace, al'umma kuma kar su dinga yarfe akan mutane wanda suka aikata abin kamar
Na'am. No, to ni dai gasa kana ji, ni ne gaskiya da yake na manta ko ba ka ba ne, ka yarda mu yi mubahala ko? Ka yarda mu yi mubahala?
Eh, ni ne last call ɗinka na jiya.
Eh, na ce ka kai mubahala kaman ba kai ka ce kaman batun kuɗin nan ba.
Eh mana, bana shakka.
Aka ta ka tai.
Wanda ka ga yana
Yi magana. Muna ji ka.
Mr. Fuad, ni da ba gadon kaya ba, ina ni ina tsoron mubahala.
Ya salam. Ya sai ka san ka faɗi gaskiya, baka tsoro baka shakka. Na'am.
Tsoro. An ce yi mubahala yana ce a'a, ina alƙali da zai rantsar da ni, ina waye da zai kaza, to ba shi da gaskiya. In an ce rantse, kana da gaskiya da confidence za ka rantse. Wayannan su al'ummanmu, Fuad Umar, akan wannan yarinya, ka san al'ummanmu suna da wani ciwo. Duk sanda gaskiya ta taho suna kallonta gaskiya ce ga abin da yanda yake a zahiri, abin da suka gani suka sani. Ba za su yi magana iyakan shi ba, sai sun ba ƙwaƙwalwarsu wani tunani wanda za ta yi tunani, kawai su ƙirƙiri wani tunani da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu, kawai su sa wani sabon zargi a kai. Kamar yanzu kaga wannan ba Allah da je kashe baiwa Allah, ya kashe ta, kawai magana me isa ya kashe ta, wani dalili ne, ko kuma a hukunta ko akan hukunta shi da za a yi kawai ya yi rashin kyau. Yana da kyau kuma mutane in an hukunta shi, kaga nan gaba mutane za su faɗaka akan wanda zai yi nan gaba ba zai ƙara yi ba.
Haka nan ya kamata su dibiya mishi mai zafi, haka nan ne.
Wannan ya dace kowa ya yi, amma kawai daga mutum ya tashi in aka ce ai wane ya yi kaza, ya ce wato me isa ya yi kaza, kila ma wancan kaza ya mai.
Yeah, wai this is wai wannan big injustice ne, seriously, because although even if he spent on her, wai ko da aka ce kuɗi kanta ne, ya ta kaka wani foreigner zai zo daga wato ya kashe citizen kasa cikin kasanta, in ji ya sunan Flash DC.
Wai yanzu to
Flash DC. Na'am.
Fuad, yanzu dan ya bata kuɗi shine ya bayi da ya kashe ta?
Ah, Ah, wani kuɗi ya bata?
Tambaya.
Bai bata wani abu ba. Bar
To nawa ne ya bata? Me yaushe bata kuɗin?
In ya bata ma wai. In ya bata shi ya bayi da damar da ya bashi kenan ya kashe ta.
Kaga irin wanga magana ga in yayi nan yayi na shike buɗe anya mana wani magana na.
Bai ma yi ba, bai yi ba kawai.
Bai yi ba, bai yi ba, ba wani abu batun kuɗi nan. In an ce in ma na ma. Na'am.
Muna
Oh, mun lose wannan kiran now.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Esther
Ko ma menene, Brother Fuad, balle ba abin da ya faru.
Esther Willie, wai the summary again, please, in English. Esther Willie, mun ba da summary na cikin English. Mun ce wato Umita was a 23-year-old from Kano State, Nigeria. She met a man from China and they started a relationship. At one point, they had a fallout, right? So she said she does not want to go ahead or move forward with the relationship. She went her own way, and he did not like it. So he kept harassing her. So she got married, and he kept calling, calling. And one day, the new husband, her husband, I think somehow came to suspect that she had something between herself and the Chinese man. So he divorced her. She went back to live with her parents. Chinese man came back and said, "Hey, listen, let's get it back on again." That he wanted to restart that relationship with her. And she refused. He did not take it easy or kindly. He returned back to her home with a knife and did what he did to her. Shi kashe ta. Shi ne Summary nake ne.
Ya kashe ta. Kaga kuma ita mama ma abin da ta faɗa ta
Sister Esther, Na'am, go ahead.
Ka gani abinda ba ta so maman kwata-kwata ta faɗa da bakinta, ba ta so ma ya ta gan shi, when even to pick her call nashi ma ba ta so. To ka ga dalilai, amma shi ya zo ya yi wannan abubuwa mara kyau.
Ga wani magana. Mutane mu wani lokaci suna sa ni dariya, arin kasa dariya. Wani wasu nan shi Umar Faruk Abdurrahman ya ce wai no, ya ba ta kuɗi guaranteed ne. Kaga wannan maganan ga da kake faɗi wannan dan ba ka sa abin da kake faɗuwa ba, ko in ce ba ka fahimci abin da kake faɗuwa ba. Brother Ibrahim, kaga ire wannan mutanen dan wan ga kai hankuri fa, ka yi hankuri. In na ce maka ba ka fahimci wani abu ba, ina so ne in doki maganan kai da kanka in yi maka gyara da shi, in gyara maka wani abu, in gyara maka wani abu da shi. In ka ce wani abu da yake guarantee, Brother Ibrahim, warware muna mana wannan kaliman nan.
To, Malam Umar Faruk Abdulrahman, wannan kalma naka na garanti shine wato tabbas akwai yaƙini, akwai shaidu, akwai tabbaci na ya bata kuɗi. To kaga shine garanti. In ka ji an ce wa mutum garanti ɗin abu, wato kaga ya bata kuɗi kenan, ta karɓa kuɗi. To me hujjojinsa? Muna sauraron shi ya kira ko kuma ya rubuto mana ko kuma ya turo mana da hujjoji ta Kibla FM mu ga me hujjojin.
Brilliant. In other words, nan contract ne, wani abu da yake proven. Ka gane ko? Either kai mun rubuta wani abin writing, mun sign shi as a contract, ko a ni na baka wannan assurance na guarantee wani abu wanda yake za ka prove. Sai ya ka jefa wannan kalimar na kuma ka ce wai an ba ta kuɗi. Ka ga da wannan yanzu na ce ya ce dai janye maganar shi nan, ko da ya ce ya je ji daɗi ne kawai faɗi. Baka ba maganar ganga ba shi kan base kan fact ne, ba shi kan base kan fact. Bari mu je mu doko potentially final caller kuma. Salamu alaikum. Wa ke kira? Daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Adamu, ina kira daga Najeriya.
Malam Ibrahim wato Adamu, muna maka fata na hairi. Go ahead on Cable FM, duniya kuma na sauraron ka.
To alhamdulillah, Malam Fuad Umar, ina maka fatan alkhairi da shi takwarana da waɗanda suka kira da masu bibiya wannan shafi mai albarka.
Thank you.
To alhamdulillah, idan na fahimta ana tattaunawa akan matsalar da ta auku a garin Kano na wannan ɗan China da ya kashe, ya yi kisan gilla ga wata baiwar Allah.
Haka nan ne.
Yawa. To, shi ka san ko menene, idan har aka ce rayuwa ta salwanta, to dole yadda ka san mutum ya rugo da gudu an samu shi igiya ya tsaya cak. To dole ne in dai aka ce rayuwa ta salwanta, to dole sai an tsaya an natsu an yi kyakkyawan bincike. Yana da bambanci da duk abin da zai auku. In dai har aka ce rayuwa ta salwanta, to abu kuma ya yi oba sosai. Saboda haka kaga wannan abu ne wanda yana hannun hukuma, su ne za su yi cikakken bincike a kai. Shin wane dalili, in yana da wani dalili wanda bai bayar da ba, wane dalili ne zai sa har ya haura ya je gidansu ya yi mata kisan gilla? Ko a'a, saboda suna da alaka ta soyayya, ta zo ta juya mashi baya ne, ko kuma bata amince mashi ba. Dalilin wannan ne ya ga cewa to ai gwara ma ya kashe ta gaba ɗaya ma, shi yana ganin cewar a'a zai huta akan wannan kuncin da yake ciki, ko me. Shi wannan bincike, hukuma in suka yi bincike su ne za su tabbatar da gaskiyar al'amari. Amma a yanzu mafi akasari kamar ire-iren mu wanda muke gefe, a'a kowa ne zai dinga hasashen shi. Wannan ya ce a'a dalili kaza ne, wannan ya ce a'a dalili kaza ne. Menene bincike shine zai tabbatar da gaskiya al'amari. Ta yiwu ya zama da cewar a'a akwai wani dalili ko wani al'amari wanda hatta su kansu iyayen ma ba su sani ba. Amma me, idan shi aka tsananta bincike, to za a iya sanin ainihin menene dalilin yasa ya aikata wannan abu. In ma akwai wani dalili wanda su mahaifan ba su sani ba, to bincike shine zai tabbatar da haka.
Gaskiya ne.
Domin a yanzu hasashe ne kawai za a yi ta yi. A'a, ni in ce kaza ne, kai ka ce kaza ne, wancan ya ce kaza ne.
Wanda alhali ta duka duk hasashen da za a yi, misali ya zama cewa duka babu ma ko ɗaya a ciki idan bincike ya yi bincike. Tunda ya zo an je an fara bincike, kuma a yadda na ɗan bibiya ya ansa cewar ya aikata wannan abu. To kaga menene, wane dalili ne yasa ya aikata hanka? Kaga idan an tabbatar dalilin, to shine hukuma za ta ɗauki hukuncin da ya kamata da shi. Amma mu dai fatanmu, muna kira ga hukuma don Allah ta yi adalci, ta hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Maganar a'a, shin ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba ne, duk wannan a janye ta. Idan har ya zama na cewar rai ya salwanta, to ba magana a'a cewar wancan ko ɗan ƙasa ko a'a, kawai a yi tabbatar da bincike. In aka tabbatar da laifi, hukuncin da ya daidai da laifin da ya aikata, to kawai a aikata, a hukunta shi, babu sani babu sabo. Wannan shine kira da fata da muke wa hukuma wacce take da hannu a cikin wannan al'amari. Wannan shine a taƙaice. Ina yi wa kowa fata alkhairi.
Kafin ka tafi, bari in baka wani alewa kadan.
To, ina jin ka.
Ka ce batun dan kasa ne ko ba dan kasa ba ne, kara a yi wannan magana. Kagan abin da za ka ke faɗi, wannan abin nan, baka tafi wanga ƙasashen mutanen gaba, baka tafi wurin ba. Inda ka tafi wannan wurare nan ne, ka fahimce abin da muke faɗi, kaman a sa dokoki musamman a bari wa'anga mutane san kamar ba za su zo garukanmu cikin Afirka suna irin wannan abin ba. Domin kasashensu, ko karen gidansu kai guntu ka zo ka dame shi kamar yadda ya dami ban nan ga. Ana dibiya maka wani nauyi extra a matsayinka, kare kan kasan kamar ka zo ne. Kamar da na ba da misali jiya, kasashensu in aka kama mutumin kasansu ya je ya sayi wani abin da bai kamata ba, wani drugs hakan ga example, misali, ana ajiye shi a ce ya nuna waɗanda suka sayar mishi abin nan. Su wa kenan? Ana kamun bakin da suka zo nan. In aka baka shekara 30 cikin kurkuku sarka, shi mai shin nan ba shekara 2, domin matsayinka da ka zo nan. Exactly. Kowa san wannan abin nan, suna dibiya maka. Aka kuma aka zo aka ajiye ka gaban wani kotu, aka ce kamar wani mutumin Nigeria ko Ghana ko Niger daga China ya zo ya doki wuka ma wani daga China wannan abin, misali, example, kai baka kara gan rana kuma sai ranar da fura ƙaho, ranar da za ga rana kuma. Shi yasa wani abu ne da yake suna yi ne, suna yin wannan abubuwan na kamar da na gaya maka, daga Ghana wani mutumin Chinese ya doki bindiga, mutane kusan uku huɗu ya halbe su haka nan, ma'aikatan shi. Da muke maganan ga, babu wani abin da ya same shi, an manta da maganan nan. Ai hukuncin kisa shine kisa. Daga Ghana ba wanda zai zo ce maka ma an yanke mishi hukuncin kisa, ba yi ba. Shi yasa in ba so ma ana dibiya musu iri wannan lawsuit nan ba, za su ta zuwa wurin nan suna wani rayuwan da yake mutumin kasan ma bai yi. Shi na abin da nake faɗi maka nan, mutumin kasan ma bai yi. Za ka zo ka gan kaman ga mutumin, wato wani ya zo cikin Ghana, Nigeria, Niger ne, wato yana da bindigogi biyu, gashi nan kana kallo na yawo cikin gari. Kai mutumin kasan nan da an ganka da bindiga, ana yanka kaman kai ma wani kila wani dan ta'adda ne, barawo ne, me za ka da bindigar da kai baka san man da ake samu wannan abin ba. In ka tafi wurin na wani ce maka kai ko ka je kai noma, kai kiwo, ka je ka sai kamar kana neman bindiga. Ka gani? Amma su suna samun irin wannan abin nan, suna using su kuma kan mutanen kasan. Sai sa in aka ce batu wai wani foreigner sun zo, abin da ake nufi kenan, in ka zo gidan wani, duk inda kake, in ka zo gidan wani duka kana treat mai shi with respect. Kana ko kana son ka yi shekara nawa wurin nan, ya kamata ka girmama mutanen gidan. Ba ka zuwa kawai ka ce kai ka tashi za ka kome kai ka yi. Ka girmama su ko ka ki ka so, ka zo gidansu ne, ka girmama su. To wanga mutanen nan ba su girmamawa. Ya kamata dokokin na a sa shi ya ƙarfi, su san kamar eh, Wurin nan ba wani bayin su wurin nan, in suka yi sun shata. Shi yasa muke wannan magana.
Za su ji ta.
Ka gane ko, brother Ibrahim?
Eh, ka fahimce ne, Malam Fuadu. Ai na fahimce ka, ka fahimci bayani na. Na ce idan har aka yi bincike, bincike shine zai tabbata, saboda ai misali kaga yanzu duk kusan duk abin da ake magana ana zargin shi da kisa. Shin yaya ne bincike na hukuma shine zai tabbatar da cewar e yayi kisan. Idan har aka tabbatar da yayi kisan, ai dole misali a tsari na hukunci na Najeriya da kuma jihar Kano, ai dole bai zai yi ba a ce babu hukunci ga wanda aka tabbatar ya yi kisan kai kuma an tabbatar cewar ya yi kisan kai. Ai dole akwai wannan hukuncin. To saboda haka kaga kenan idan har ya zama cewar an tabbatar da hakan, to a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Ka fahimce ni, a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata.
Ah, kana ji. Ni ba kan shi mutumin gaba kan shi kawai nike hankali nake kan shi ba, hankali ne na kai ire-iren shi.
Ina jin ka.
Ire-iren shi ba shi kawai ba.
Na fahimce ka. Ai kula, Malam Fuadu.
Dokokin nan ne ke so a saka. Na'am.
Ai mu yanzu a Najeriya, Malam Fuadu, muna fuskantar wannan matsalolin. Saboda yanzu an ce shari'a saɓanin hankali, ba zai yi ba mu zartar da hukunci sai mun ga menene hukuma za ta yi a kai. Yanzu misali kaga kayan misali da abin da ya auku, kusan irin wannan abin ya auku a Ghana, amma ƙarshe wanda ya aikata abin ba a hukunta shi ba. Ya ci bilis. To kaga in ka duba za ka ga ire-iren waɗannan abubuwa ne wanda haka suna aukuwa a ƙasar nan, ko da wanda ba ɗan ƙasa ba ne, hakan takan auku wasu lokuta, wasu wuraren wanda za ka ga irin haka ta auku, an tabbatar da mutum shi ya aikata laifin, amma sai ka ga ana ta jan kafa, ana ta jan kafa wurin yanke hukuncin. A ƙarshe har ma abin ya zo ya lalace, in ba ana bibiya ba tare da an ankara ba, gaba ɗaya hukuncin za a ma canza shi, ka rasa ina shari'a ta yi, gaba ɗaya an lalata hukuncin. Wannan abubuwa da suke aukuwa ne a wannan ƙasar, Malam Fuadu. Shi yasa na gaya ma ka aje magana wai ko ɗan ƙasa ko ba ɗan ƙasa ba ne, abin da ke aukuwa ne duk wanda yake ƙasar nan ya san da irin wannan.
Wannan ba ajewa. Wannan na ba ajewa.
Brother Fuad, mu a masa hukunci ma da dokansu na China kawai.
A
Wanda ya kashe wani a China, me ake masa?
Kai, inda China ne bai kai ko sati ɗaya ya tafi.
A masa hukunci da dokansu na kasansu kawai.
Mu da yanzu mu abin da muke fata, Malam Fuadu, wannan baiwa Allah a fitar mata da haƙƙinta. Ni dai ina nan a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Wannan mu shi abin da mu muke fata, muke kira ga hukuma ta Kano kenan. In dai har an tabbatar da wannan, to babu sani babu sabo, laifin da ya aikata a hukunta shi daidai da wannan laifin. A'a, hukuncin kisa ne akan shi ko ma dai menene, mu muna sa a aiwatar da hukuncin.
Duba. Bari in ga maka wani magana nan. Ni gaskiya wani lokacin kuna ban mamaki. Kuna ban mamaki.
Ka daina an sa an baka.
Ah, kuna ban mamaki sosai. Abin da yasa nake fari maka haka nan. So nawa ne, so nawa muke karanta cikin media? Ka buɗe newspaper kana karantawa, ka ji an ce maka wai an kama mutane guda guda uku, mutane Nigeria daga Thailand, daga wato ina ne China, daga Singapore, ina ne Pakistan da sauransu. Mutumin Ghana an kama shi, mutumin wani wurin Africa an kama shi, menene wai an kama shi da wani ganye da wasu drugs dai, amma an yanke mishi hukuncin kisa. Hukuncin kisa kuma muna nan kuma sai mu karanta kuma kamar yau daga Thailand an rataya mutanen Africa guda guda bakwai, takwas. Kai ka taba ji mu daga Africa nan wannan drugs da sauransu nan da ke yawo cikin Africa nan, ba wani kasa cikin Africa da ke produce wannan abin nau. Ba wani, ina kawo ka, ina kawo ka, ina kawo ka. Babu wani kasa cikin Africa da ke produce wannan abubuwan nan. Amma kaga wurin su in suka kama ka suna neman foreigner da ya yi abin, sai su dibiya mishi times two. Amma mutanen kasansu sai su je suna musu wani dabara dabara. Sai sa na ce kaman mu kuma in suka zo wurin mu suna commit wasu abubuwa, a ta daddaga musu ƙarfin yayi yawa, a ta jan kunnin su da zafi zafi.
Da Allah dai a bar ni in haɗi, tunda ka haɗi, a bar ni in haɗi.
Muna ji.
Yawwa. To wannan fannin in da ka taɓo wannan, to fanni ne wanda yake da zurfi. Idan ka duba wannan matsala ce da Ta ta'allaka da ƙasashen namu. Saboda idan misali yau, ƙaddara misali a ce ɗan uwanka, idan har kana kimanta shi, kana mutunta shi, yana da daraja da kima a gurinka da jinin shi, to ko ina ne aka taɓa shi sai inda ƙarfinka ya ƙare. To mu dawo, idan muka ɗauki kishi ko sanin inci na ɗan adam.
Ga ba ya A Isa Osman, wai no harm in relationship, ba ta son ka, ba ta son ta, ba ta son shi, dole ne. Ka san kun zo su Mana Ibrahim Adamu sun zo suna kama misi baya, muna jin ka.
A'a, ni ba ina kara masa baya bane.
Wai ba, a'a, Dibo, wai baya son ta, wai baya son ta. In baya son ta, a yi son na ki duba maganan kinga, kuskure kika yi kore mi. Wai no harm in relationships, baya son ta. Don baya son ta, me kai ta gidan?
Baya son ta, in yana son ta kan dai kashe ta ne, Brother Fuad.
Zai sa maganan kin ki duba ki gyara a Isa, duba maganan kin da na.
Ni ne ban ba a bar ni na gama magana ta ba, an yanke ni.
Ya gama maganan ka, magana kake na mutanen Afirka ba sa so ka gyara maganan ka.
Ba to ai ba ka bar ni na kai ƙarshe ba.
Kai ƙarshe, muna ji.
Yawwa, alhamdulillah. Idan ka duba, Malam Fuadu, wannan matsaloli ne namu. Idan ya zama na cewar mun nuna jininmu yana da kima da daraja, to hakan ba za ta auku ba ga 'yan uwanmu waɗanda suke ƙasashe na wani waje. Duk ƙasar da haka ta kasance, suna nuna wa duniya cewar su fa akan jinin ɗan uwansu ko kima ta 'yancin ɗan uwansu, to za a iya tada yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. Koma da bayan Afirka, wanda idan ka zo ka duba Afirka za ka ga mu da kanmu muke kashe kanmu da kanmu. Za ka ga lokuta kamar wannan bayanin da ne ba yanzu kwanukan baya, ina ga koyaushe ne an yi hira da wani, ina ga kowane ne a nan dai Kano ne, ya ce abin da ke basu, police ne ya ce abin da ke basu matsala, sai a zo sun kama mutum mai laifi ne dumu-dumu da laifi, amma kawai bayan kwanuka sai su gan shi a suna yana yawo, an sako shi.
Haka ne.
To kaga kenan wannan abun yana da matsala. Idan ya zama na cewar doka da oda tana aiki, kuma mu jinin mu ana nuna ma duniya cewar yana da daraja da kima. Ka duba ka ga irin mutanen da ake kashewa. Ka gaya mana duk ƙasashen turawan nan yanzu kashe-kashen da ake yi, ka gaya mana wata ƙasa ce yanzu wanda su shugabannin suna da yadda za a kashe sama da mutum 200, 300, kuma har ya zama da cewar shugaban yana kan mulkin bai sauka ba, kun bai ɗauki mataki akai ba. A ƙasashen turawan nan irin su America da sauransu, ka gaya mana wace ƙasa ce. To saboda haka mu daga abin da ake cewa naka shi ke bayar da kai. Idan misali ka nuna ɗan uwanka jinin shi da kimar shi suna da daraja, wallahi tallahi bayan da za a yi wani gefe bare ya taba shi a zauna lafiya.
Ka yi gaskiya ta wurin na, amma dai wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Domin in ka zo gida misali, sai ka zo ka gan umma da baba da aya sun samu matsala tsakanin su, sai ka zo ka kama da ya kamare su, ka ce wai domin ka zo ka tar da su suna gadama. Kai me ka zo kana yin nan? Ba ruwansu da wannan abin nan, su zana gefe. Wannan abin nan kuma wani matsala ne daban. In ka duba abin da ke kawo daidai wannan abin nan, it's a different thing altogether. Na wannan ɓangaren ga abin da suke yi daga Africa, suke ba hukumta su da zafiyan da ya kamata. In ka je ƙasashen su, in ka yi ba ka ga rana. Kuma akwai wani mutumin Ghana ko ina ne, ina think ina Ghana ko Nigeria, da aka kama shi daga Thailand. Daga Thailand da aka kama shi daga Thailand, ka san dangin shi da suke Africa sun nuna kaman yana da tabin ƙwaƙwalwa. Aka kuma je aka yi bincike, kuma ya nuna yana da tabin ƙwaƙwalwa, yana wucewa idawo kai da kai. Daktocin wato humanitarian body suka tabbatar haka nan ne. Mutanen ga sun kiya, sun rataya shi wai ya kawo gari cikin kasansu, sun rataya shi. Sai sa nake ga kaman abubuwan da suke yanke hukunci kan mutane kasansu, ban ce kaman Duk wani foreigner da ya tafi kasansu yana yin daidai ba, amma ba su yi musu adalci, ko su yi musu adalci kuma ne suka je ba da law, in suka zo wurin mu ba su ba mu kuma dama mu kuma mu yi musu adalci, mu rataya su kuma wurin nan. Ka fahimta?
Gaskiya, gaskiya ne.
Ba su ba mu dama.
Muna ba su muhimmanci fiye da 'yan ƙasanmu.
yadda su Ai mana, domin su da sauƙi ka yi wannan abin da ya ma Umitan nan, a rataya ka daga kasan shi daga China, amma su ba su yadda, sai su masa a zo da shinkafa buhu-buhu, irin shinkafan China nan kuma bai da kyau. Brother Ibrahim, kai manomi ne, ka sani shinkafan China bai da kyau. Su zo su zuba wurin nan, su doki su yaudare mutane, ba yanke musu Tun sa nake ga kaman dole ne a bari su san kaman ka zo ka san wani, ka zo bakuwanci, kai ba mutumin Africa ba ne, kai ba mutumin Nigeria ba ne, sai ka zo Nigeria, sai ka zo ka doki wuka ka bi mutumin, wato mutumiyar Nigeria, yar kasa cikin Kano, ka sauke ta.
Gaskiya, gaskiya.
Hey fa, sai kuma yanzu ga da muke magana yana wani yana shan lemu. Kai ku wannan maganan ga ku a hukumar nan su yi sauri sauri su bari mutanen ga su saya nan. In ba haka ba kuna nan wata rana mun komo kan Kibla FM kuma wani cikin mutanen ga ya je aikata kuma, sai ku komo ku tambaya kamar shi mutumin ga ina zancen shi. Ga wani abin da yan sandan suke yi da ba mu ji daɗi ba, zan gaya muku, hankalinku bai je wurin ba.
Okay.
Hankalinku bai ta wurin ba. Baban ga da muke maganan shi ga, ina sunan shi?
Babu.
Kuna ji da kyau, baban ga da muke magana, ina sunan shi, yaushe aka haife shi, shekarun shi nawa ne? Amma sun Amma sun fito muna da sunan Umita, sun fito muna da shekarunta, sun gwada muna unguwanta.
Sun ɓoye.
Mutumin gafa, me yasa suke ɓoye wannan?
Ana cikin bincike ne, za a fitar shi ma.
Ah, yi hankuri mana da wa kai hankuri.
Ita na Ummitan har an gama binciken ne aka fitar?
Ana ta maifi yafi wuya, domin ta ne gawan na ta maifi wuya. Amma ka gan wannan, ina ga muku ni Fuad Umar ban ina magana duka, na sa abin da nake faɗi wa fawo, na sa abin da nake faɗi wanga. An gaya muna sunanta Umita, an gwada muna shekarunta, an gwada muna unguwan da take, inda ta fito. Mutumin ga sauran information su duka sun kulle shi, ba su fadiwa.
A kanan ma wai wace anguwa yake zaune shi, kuma aikin me yake yi?
Sai da ce maka dukan ga sun ɓoye. Shi yasa nan nake ga maka, in kuka yi wasa an waye gari maganan ga ya mutu, ba inda zaka je ka search ka samu information ma, ka je ka search ka duba ta me ake yin kan case nan. Shi yasa muka so su fito su zo su gwada ya sunan shi, ina ya fito, shekarun shi nawa ne, me ya kawo shi cikin Kano nan, ina yake zama, shi da wa ke zama wurin, wani irin wato zama yake yi da mutane. A gane wannan information duka kamar da suka sake na Umita, su yi maluma adalci domin a san kamar sun doki case nan da muhimmanci. Amma inda suke yin ga very fishy. Haka abin da yasa nike maganan ga, I know what I'm talking about, na sani sarai.
Gaskiya.
Shi yasa ka su wasa da
Dole kuma sai an san haka tunda a cikin Kano yake zaune yanzu.
Da kyau, domin yanzu gama wannan information nan ya yi bari wasu su doki wato mataki su sare kansu, domin kila yana da wasu mutane da suke halaka da su, wasu ba su haka ya faru ba, suna cikin zama da su da suna ka gane, su release wannan information nan a sani. Kila ma suna sake wannan kuma sai su samu more tips, mutane su soma kiransu suna gaya musu abin da ba su sani ma ba, a kawo musu. Amma rufe duka aje, in aka mai da magana na foolish case, ya za ka gane, ya zai yin gane, ya za ta gane, ya za su gane? Shi yasa na ce maka ma wanga magana in kuka yi wasa da shi an sa shara.
Kuma ni ban ga an yi hira da shi kai tsaye ba, in dai ba wai ko ba su bayyana ba ne. Wanda idan ka duba za ka ga sabanin masu laifuffuka.
Shi ne yake ga maka.
Ana kama su.
Sakarin jiya an kawo wani sakarin jiya daga Kano wani mutum ya kama shi, wasu shi Lawan. Lawan ya sata akuya, aka ajiye kamera gaban shi, ana ta mishi tambayoyi kala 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 kala, ji da yan sanda. Akuya ya sata fawo, wannan ya kashe mutum. Har yanzu gaba zuwa an dibiya kamera kan shi, an ji magana bakin shi ba, an ɓoye shi wani wuri yana shan lemu. Amma mutum dan kasa, mutumin Kano talaka kai, Wani kaza kaza zai tashi an yi maka video a yada shi ko ina, gashi nan ana tambayan shi maganganu, me yasa yi kaza? Kana ganin na gani, kuna gani.
Wannan magana da ka ɗauko, Malam Fuad, abin duba ce gaskiya, kuma abin nazari ce akan ta gaskiya.
Exactly. Yasa su muna adalci yanda suke, ka gani nan ganga, kaga shi an ba shi kima ya fi dan kasa ke nawo.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
An ba shi kima ya fi dan kasa.
Gaskiya Kaga tun farko, wato abu na farko ma, Malam Fuadu, ya kamata a ce su 'yan sanda sun yi fira da su, wanda ai ga masu laifi nan da dama wanda muna gani, a yi fira da su, su faɗi su wane ne su, garinsu da shekarunsu da kuma dalilin da yasa suka aikata wannan abu. To kaga matakin farko ya kamata, me yasa tun da shi wannan ɗin an kama shi, me yasa ba a yi hira da shi bidiyo duniya ta gani ba, ya faɗi komai da komai a kan shi?
Kun fahimce ni yanzu ko? Yanzu kun fahimci abin nake faɗi wannan. Nake ga muku kaman duba wannan mutane in suna yin hakan ga da irin cases hakan ganga, sun bari mutanen ga su san kamar rayuwar mutane Afirka bai da value. Ka fahimta ko? Bai da wani kima. Domin wanda ake handle abin nan, shi yasa su yi sauri sauri yanda suke yi ma Lawan suka kama shi, yanda suke yi ma Muhammad suka kama shi, yanda suke yi ma Aliyu suka kama shi, yanda suke yi ma Ibrahim suka kama shi, su zo su aje wannan mutum ne, su zo da media su yi mishi haka nan, su tambaye shi me yasa yayi kaza, su yi wannan abin nan. Amma abin ban takaici, abin ban takaici, kaga wani talaka ya je ya sata shinkafa kankani cikin kasuwa, an kawo shi da wani mai, a zuwa dibiya video kan shi, a recording shi, a yada ma duniya wai wannan barawo ne, ya je ya sata wato kaza, ya yi kaza. Duba sakarin jiya, zan baka wani magana kuma. Ya sunan, oh, ya kwanta mini, wani bawan Allah shi ma cikin Kano ne. Kisa aka ce ya je ya yi, an zo da sha mishi magana, duniya kowa gani, kowa ji maganan shi.
Wanda ya kashe wannan yarinyar.
Kowa ji maganan. Sunan shi an ba da sunan shi, unguwan da ya fito duka an bayar. Ana kama shi aka sake duka. Ana kama shi aka sake. To ka gani, she wani aka kama shi duka aka conceal wai daga baya sun sake. Kaga nan muke cewa kaman su inda an treat mutane a ƙasashe mu Africa haka nan, wani ya fito nisa ya zuwa ba shi wanga preferential wato treatment. Gaskiya wani abu ne da yake ba za su daina wanga wauta da suke zo suke yin Africa ba. Shine gaskiya magana. Muna sai kan bakanmu muna faɗin gaskiya.
Gaskiya.
Kaga yanzu Malam Ibrahim Adamu.
Wanda za a yi kamar da yadda na faɗa cewar ita shari'a saɓanin hankali, mu ɗan yi masu uzuri mu ga shin wani bincike za su yi su bayyanar wa duniya. Na farko, shin za a yi hira da shi duniya ta gani, ya gabatar da kanshi da duk wasu bayanan da suka kamata? Idan har ya zama na cewar an samu kwanuka ba a yi wannan ba, to kaga wannan alamu yana nuna cewar wannan abin ba fa za a yi adalci a cikin.
A ka gani, tun da Kibla FM mun faɗi, dole sun yi. Wane mutum? A dole sun yi. Dole ne su je fito su je su yi.
Ai ba su nan bacci suke, ba su ji ba.
A sun ji, suna nan tare da suna ji. Dole ne.
Suna nan suna ji, dole su yi hira da wannan dan China.
Dole ne su fira da shi, su fito da information, sunan shi, ya sunan shi, ina ya fito, me ya kawo shi, wani ake yake yi wurin, duka su zo su yi kamar da suka yi ma wato a Omita. Dole ne su yi, in ba sun yi wannan abin ba
Tunda kaga wannan malamin makarantar nan da ya kashe wannan yare, ai kaga ai har sai da aka je da su inda ma suka binne, ya binne yarinyar.
Malam,
komai da komai an yi hira da shi.
Ana kama shi ana yawo da shi ko ina, kowa ya ganci ana tambayin shi maganganu, yana surutu yana magana. Ni ba shi ma ba, me sata wanda ni ke jin shi je kaso je sata shinkafa, wanga yan sandan shi su zo su zauna wurin nan, ni ne wato inspector kaza na farin riga na polisai yan sandan jihar Kano, to gaban ku yanzu mun aje Lawan, Lawan faɗi musu ya sunanka, sunana Muhammad Lawan mai kaza kaza, wani gwa kake? Ina can cikin tsakiyar gari bayan babban fili kake.
Na saci waya kaza da kaza.
Ka gane, ai mutu wani magana a ta ma yara ma kan kanana ma ana zuwa aje su a musu wannan abin nan. Wannan ya soke wata wuta, kun ce sunan shi ba ku sakewa. Wane ne na fito ba ku saki details shi duka, kun cancel ku sake for the sake of Transparency.
Yanzu abin da za a yi fa da wannan ɓangaren, a ɗan taka birki, a ɗan yi slow kuma bari mu ga shin menene za su yi, a ɗan ba su yan kwanuka, saboda ai ba mu san shirye-shirye da tsarin da suke ba. Idan muka ba da kwanuka fa ga alamar cewar a'a ba ai wannan to lokacin kaga sai a je a tado zumuwar da rana.
Duba. A'a. Gobe ranar Litini su sako wannan abin nan, su sako wannan abin tun gobe, ya so mutane da suka taba samun alaka da wannan mutumin ga su san kaman yana da wani abu, abokanai ne, ku san dai matakin da za ku ɗauka ku kiyaye rayukanku. Ita ba
Ai kai yanzu malam Fu'ada, ai hoton ma da aka nuna ba a da tabbacin wai shine ma koko ba shi ba ne ba, tunda hoto ne aka duba aka nuna, ba bidiyo ba.
Eh, shi ne shi mutum shi ne a shi ne wannan shi ne, amma dai abin da muke so ba zancen hoto ba ne, ba zancen hoto, zancen wannan information Information ne.
Yawwa, shine.
Wai yesterday ga wani Flash DC, Brother Ibrahim, wai imagine, wai jiya ya ga wani wato yaro ƙarami daga Lagos wanda yan sanda suka kama shi domin wai his father took him to learn, baban shi ya je da shi suna wato wani yaudara yaudara ne. She suka dukan social media she suka accusing shi kamar shi criminal ne. Sun but there's that ban gane bai ajiye maganar shi da kyau ba da na karanta duka gaskiya. Eh, ban ga yanda ya connect maganar nan, amma wai na we don't wai sai kwana 2 ke ga yaro nan kamar wai an kashe shi ne ko abu ne, ba ji komai game da shi ba. Ka gani, ban je fahimci a maganar shi da kyau ba.
Kuma idan ka duba Malam Fuadu,
Eh, wai an kashe wani daga Lagos, ba ji maganan ya an yi komai akan maganan ba ba.
Ka gani, shi yasa mu muke fadiwa kamar duba aka sa American ga ni tsarin mu, ƙasar mu American ga, muna da wani tsari ne da yake wani abu aka yi faru, muna masa wani a sake muna information nan da gaggawa, da sauri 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 a sake muna information nan.
Idan ka duba
Kuma yan sandan mu kuma suna yi da sauri, sai sun yi, domin abin da ya sa su ya kamata su yi, kowa ya kamata ya san wane ne, domin kila ko wani abu da ke tsakanin kai da shi, wani abu da yake ya taba faɗi maka, wani abu da yake ka sani, wani abu da wato kowa ya kamata ya sani. Wani lokaci ana a gaya maka, bayan gaya maka sha ce kamar ka san shi, maza maza ka kira yan sandan nan, domin kila akwai wasu tarkon da ya set, kila akwai wasu abokanan shi, ire-iren shi da suna aiki tare da kai da su, kuna kwance kan gado ɗaya, baka sani ba, baka sani ba. Shi yasa ana sake irin wannan details na duka, shi kan kaman an fara samun lead, kuma ya taimaka ma yan sandan ma, wasu za su gan su ce sun san shi, su zo su kira su kawo information kan shi a san da za a yi da shi. Ka gane ku? Shi yasa wani abu ne da yake gaskiya muna fata case in gari kara wasa da shi, amma yanda suke so manga gobe ranar Litini su fito da information nan duka, su gwada ma duniya sunan baban ga, Kano wani guwa yake, wani sana'a yake yi wuri, me ya kawo shi wurin Nigerian, yaushe ya zo Nigerian nan, duka yana da very important. Ka gane, very very important. Kada a yi saka cikin wannan abin nan. Eh, shi ne abin nan. Brother Ibrahim, Malam Ibrahim Adamu, one more minute ka yi maganan ka, ya so mu zo mu bari Brother Ibrahim kuma yi magana mu close wannan program. Na'am.
To alhamdulillahi, Malam Fuadu Umar, Allah ya saka da alkhairi, saboda shi kan shi wannan ba ƙaramin taimakawa ne, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda ake haskawa mutane. Mu dai fatan mu, kamar yadda ka faɗa na faɗa, to hukuma ta yi abin da ya kamata. Yawa, kar ya zama na cewar a'a wannan za a zo a rufe kura da gwado, a yi bincike, a yi adalci, wannan baiwa Allah kar jinin ta ya tafi a banza, a bi mata haƙƙinta. Wannan shine fata da muke yi, kuma muna yi wa hukuma kyakkyawan zato cewar za ta aiwatar da haka. Idan ko ba su aiwatar ba, to su tsakaninsu da mahalicinsu ne. Wannan shine, ina yau kuwa fata alkhairi, Allah saka da alkhairi, salam.
Mun gode maka ƙwarai, Malam Ibrahim Adamu, very good contribution ya kawo. Ina ce at the end of the day an fahimci inda muke fuskanta cikin wannan tattaunawa. Kaga Brother Ibrahim, irin wani abu hakan ga da ya samu Umitan nan, Ba siyasa ba ne fa.
Ba siyasa ba ne.
Ba wani bangaranci, wani wato wani zaka zo kai ma wani raddi, zaka zo kai abinda wasu gada ba shi ciki fa. Yarwanmu ne.
It's just humanity.
Musulma bakar mace mutumin Afirka kuma ne. Shi yasa in musulma ne yarwanmu ne, in mutumin Afirka ne yarwanmu ne. Sannan kuma in mutum ne ko ina take kuma ta mun relate.
Yar uwarmu ne.
Yanda muke connect duniya kenan. Kana aje iri wasu maganganun wasa-wasa gefe, ka bar su ji gaskiya, su san gaskiya, su fahimce kaman wannan abin nan ya kamata su yanke mishi hukunci, su yi ma wanga bauya ga adalci. Kuma mutanen Afirka da dama wanda suke ire wannan magana ba su dokan shi da muhimmanci, suna son su yi ma baban ga wani excuses. Ba su taba tafiya sun te ko'ina ba fa, ba su taba so ko'ina ba.
Babu.
Ba su te ko'ina ba. Suna nan daga Africa nan, daga Nigeria she Ghana she Niger she Cameroon she Benin she Togo she Mali she Chad she Sudan, haka za su ta to. Shi sa ba su tafi cikin garuka wayan ga mutanen nan da yanda doka ke aiki wurin nan ba. Ban ce kamar duk mutumin mu da ya tafi garinsu in ya je wani abu bai da laifi ba, amma ba su bari muna shiga gabansu in za su yanke musu hukunci. Ka fahimta?
Gaskiya.
To su kuma ƙasashe mu Afirka su bari wasa, su bari mu yanke musu hukuncin da ya dace. Shugabanninmu kuma su insist haka nan, su insist haka nan. An taba zuwa wani lokaci aka kama wasu mutane, mutanen sun kai kamar su bakwai. Akwai ina ce huɗu kamar Nigeria, ɗaya Ghana, kamar biyu kuma Mali ne, ko ɗaya Mali da ɗayan kuma kamar somewhere around Burkina Faso. Suna cikin wasu mutane da aka zo aka accuse su kamar za a rataya su. Duba, lokaci da na gani abin shi na ce kai, haka kawai hakan ga aka ce wai an kama su kaza kaza kaza, za a rataya su. To da aka gwada lissafin, aka gwada mutanen da za a ratayen, mana shi dan kamar mutane mu zalla ne. To shaka ce kaman wai gwamnatin Nigeria da Ghana da su wannan wurare Burkina Faso wasu sun shiga cikin case in, za su je su yi magana da mutane kaza kaza. Da na ga wannan abin shi na fasa da dariya, shi na ce za su bata lokacin su ne, ba abin da za a yi da su yi wurin.
Bara ma a saurare su ba.
Kai, na ce she wani ke cewa kamar oh, tun da sun shiga cikin lokacin President Buhari yake kan mulki da Ghana kuma kamar shi Nana Akufo-Addo, President Nana Akufo-Addo shi ke kan mulki, suka ce sun shiga za a yi kaza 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 kaza. Brother Ibrahim, na ce ba abin da za su je su yi, sun dai sun faɗi dai ne. An rataye mutanen nan duka. Duka an rataya su, sun koma Darussalam, gidan gaskiya. Ba su yarda fa o. Ba su wasa. Shi yasa ya sa mutane mu kuma muka tafi garukansu muna tsoro mu taka doka. Kana tsoro ka je ka fitine dan kasan. To in aka soma yi masu kuma haka nan daga Africa, ya sa su kuma suka zo sun ji tsoro su taka doka, sun ji tsoro su je su harass yan kasa.
Gaskiya.
Shine abin na muhimmancin yin yanke hukuncin nan da sauri-sauri kenan. Shi sa in ka yi tafiya duniya, in ka san mutanen duniya, ni da ke maganan ga, ni mutanen Chinese ban da matsala da su, ban da matsala da su. Shi yasa kar ka wani yayi wannan tunani kai a ta akwai wani wato inda nake zuwa ci abinci wani lokaci, wani Chinese restaurant cikin American ga, in na zo wurin nan sai in ce owner restaurant nan yana nan kama aboki nan, ka gane ko? Mu ci abinci, mu yi fira, mutumin kirki, matan shi mutumin kirki da sauransu. To amma wannan bai sa su yi wani abu kuma mu ce ba daidai, mu ce it's okay. Kuma abin da ke cikin wani yanda muke zama nan, in ka zama da wani da baka ka gane halin mai shi in ba ka kasan mai shi. Ka fahimta ko? Domin kana kasan mutum gasa, kana ka gane wani halayen shi da yake baka gane wani lokacin da kuka gamu wani wuri ko ya je kasanka. Ka gane ko? Shi yasa mu ƙasar mun ga America, kowa na nan, mun gamu da kowa, mun san kowa.
Mun san kuma yadda nan ga kuma America doka bai baka dama ka yi irin wanga wautan ga a yi wasa fa an saki information ka duka da sauri sauri. Duba mutumin da ya je shekaran jiyan ga less than 20, wato ana kamun shi bai kai 30 seconds kirki ba ko 1 minute kirki ba, hoton shi ya bayyana ko ina, yan sanda sun sake kan social media ko ina.
Gaskiya.
The very next day kuma, the very next day, washe gari gashi kotu yana sai yana amsa questions.
Gaskiya ne.
Amma Ummita, yau kwana 2 ke go, 2 days, sunan mutumin na an ɓoye, an ɓoye aikin da yake, an ɓoye wani gari ya fito, wani go yake cikin Kano an ɓoye, me ya kawo shi Najeriya an ɓoye, duka an ɓoye. Su wane ne dangin shi da suke wurin nan, su kuma me suke yi? Domin wangan ganga kama mutum da ya kanga dangin shi duka ya kamata ka bincike su.
Gaskiya.
Eh, ba shi kadai ban, dangin shi duka an bincike su, me suka zo. Kamar yana nan ne ƙasar mun ga da aka zo aka kara muna manyan gidajen nan cikin ƙasar mu, kasan tarihin nan.
Eh, 11 20.
To shi wanda ya shugaban wannan ƙungiyar da suka yi wannan abin nan yana da kanni da yayanni cikin ƙasar mu. Lokacin ana faɗuwa kamar shi ya aikata, duka suka gudu suka bar ƙasar. Ana faɗuwa kamar shi ne, suka bar kasan, suka sai ticket suka gudu. Domin me? Dukkan su shan binciken su yanda doka ke ake kenan. A duba me ka sani game da abin nan. In ka san kamar yana masa mata kamar Ummita, za a tambaye shi me yasa ba ku zo kun ga mai sanda ba? Kila kun san niyan shi, kula ya ga mu kamar zai yi kaza, kila ma da ku da shi kuka shawara, kuka shawarce shi bi ta gidan nan. Duka za a yi bincike su ne shi a kama mutane da dama. Duka yana cikin abin da zai sa su san kaman in suka zo ƙasashen mu Africa su bi doka a yi zaman lafiya. Brother Ibrahim, muna magana ta ƙarshe musallama.
To, Brother Fuad, mu dai fatan mu shine addu'a ma ita wannan wanda ta rasu, wato Ummita, Allah Ubangiji ya jikanta, Allah ya rahama mata, su kuma 'yan uwanta da iyayenta, Allah ya ba su juriyan haƙurin rashin wannan rashi da suka yi. Su kuma hukumomi, idan duniya duka yana kansu ne, ana jira a ga wani irin hukunci da su yi mashi wannan wanda ya aikata laifi mummuna akan Ummita. Yau na gode, Brother Fuad.
Na bari in karanta wani wannan commentin ga dan wanga ya ce wai ya yi sorry kaman bai bar abin shi ya clear da zun da ba. Brother Ibrahim, wai yesterday I saw a new ko zai ce news kenan na ce ya manta da I saw news that police have arrested a small boy that his father took him to learn Yahoo work. Yahoo work nan na tambaya wance aka ce Yahoo nan wai kaman yaudara ke, aikin yaudara. Eh, wai then police sun nuna shi a kan shi the small boy, wai sun ce shi da baban da yaron kuma criminal ne. Amma har yanzu ga this one that is ga shi nan, wai ka gani yaro kankani nan sun kama shi da laifi, sun kamar na gwada ka sun yada zancen duka, ka gane? Eh, amma ga shi na wangan ga bako shi ya zo ya yi wanga abin nan, kisa ma shi ya yi, kisa ya yi o. Amma dai duk wanda suka doki na yaro nan da wangan, ka gani, ina ce dai almuhim da abin da yake so mu fahimce kenan. Kuma maganar shi nan gaskiya ne, Brother Ibrahim. In kana ga yadda ake handle, ba ce maka kamar in ka ga an kama wani dan kasa cikin Nigeria ko Ghana, wani cikin Africa ya yi laifi, ba ce maka kamar laifi na kama shi ba. Amma ya zamana ba su ne aka kafa dokan kawai zai fitini ba, a bar kuma for foreigners ba. Ka gane ko, Brother Ibrahim?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba su ba ne, su ne wani abu ma ne za ta ce kamar misali irin yadda suke yin ƙasashen su in yi zo wurin shani wani drugs da sauransu. Africa, garukanmu Africa duka ba factory inda ake produce wannan abin da babu, ana kawo wani.
Gaskiya ne, su suke yawancin yi ma majority.
To in aka kawo shi ka gan kaman in aka kaka kama mutanen da suke yi abin duka, daga Aliyu she Musa, daga Musa she Faruk, daga Faruk she Ibrahim. To wangan da suke, kaga ba focus kan wa'annan mutanen nan, kagan su ne suna bin nan, ba focus kansu.
Gaskiya ba focus kansu.
Ka gani, da an kama ma misali ma, in dai an samu wani foreigner ya zo wurin nan, da an kama shi da Faruku, da foreigner shi ya koma kasan shi. Amma Faruku Faruku za a zo a ajiye.
zai gudu ya bar ƙasa.
An taba kama wani yaro ƙaramin shekara 16, Brother Ibrahim.
Karamin yaro.
Ƙaramin yaro, aka gwada wanga garin ga gaban shi dewa, aka gwada ganyen ga dewa gaban shi, abubuwa dewa. Shi aka ce wai yaron ga shi ke yin abin da shi. Na ce makaryata, ba ku yi aikin ku ba.
A ƙarya ne.
Na ce karya ne. Ka gani, je ka duba na wani ne ya fito ya zo ne ka kwashe yaran nan yake tura su rere wannan aikin nan. Su ke zuwa da sha biyu na maka gani. Shi yasa na ce in ana diba musu irin wannan dokoki, kamar in ka zo ka commit nan ka shata da zafi, to da yawa su sun bar wannan abin da suke yi na. A shine gaskiyar maganar na, Brother Ibrahim. Kuma wanda kuke saurara, in ka je ka ga wani mutumin Chinese wani wuri, ka treating shi nice with respect. Dukansu ba su ne mutanen banza ba, akwai mutanen kirki wanda yake sun zo su yi business, kasuwanci ya kawo su, su da kansu. Wasu mutanen Chinese da suke Africa da kuma Nigeria, musamman kuma a Kano inda abin ya faru, da yawa baban ga ya kawo musu headache, ya sa su kunya. Ka gane, zai bari su kuma suna ganka ana musu wani kallo daban-daban. Amma su kuma da suke wurin nan su kasance suna ba yan wayansu kuma shawara kaman kun zo kasan wasu ne, ku behave, kar su zauna kawai daki su ce wai abin ya dame su. Shine gaskiyar maganar na. Until the next presentation, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ba da jima ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Kuma dangin Ummita, Ubangiji ya ba su haƙuri ya kuma ya bless soulinta. Until then, muna ce muku peace from Qibla FM.